Alhinin jaruman cikin shirin Daɗin Kowa bayan jin labarin rasuwar Bintu ta Daɗin Kowa. A yammacin yau Lahadi aka samu labarin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood, Fatima Sa'id Abdullahi, wadda aka fi sani da Bintu ta Daɗin Kowa. Bintu Daɗin Kowa ta rasu ne bayan doguwar rashin lafiya. Muna fatan Allah ya ji kanta, ya mata rahama, ya gafarta mata. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Bayan haka ne jaruman cikin shirin Daɗin Kowa suka halarci jana'izar tata, inda Freedom Radio suka samu zantawa da su, suke bayyana irin zaman da suka yi da Fatima Said Abdullahi.
Abokin sana'a ta ce, ta riga ta zama 'yar uwa a gare mu gaskiya, saboda duk wani ɗan Daɗin Kowa kamar ɗan uwa yake a gare mu baki ɗaya. Ta sha jinya, ta sha jinya, sai da Allah ya sa kafara, Allah ya sa kafara, Ubangiji Allah mata rahama. Mun tana da mutunci, mun tana da kirki, mun tana da zumunci. Ta kafa mana abin da ba za mu taɓa manta da ita ba a rayuwarmu. Mutuntawa, tana da mutunta yaro ne babban. Amin. Ya gafarta mata, Allah ya ci kanta. Ubangiji Allah sa kuma kafara ne.
Assalamu alaikum, suna na Lubabatu Sani, wadda aka fi sani da Murja a cikin shirin Daɗin Kowa.
Ya wannan lamari na rasuwar marigayiya?
Mutuwar Bintu, sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun yi rashin mutuniyar kirki. Bintu mutuniyar kirki ce. Kowa ya riga ya sani ba ta da abokin faɗa a wajen masana'antarta, ita ta kowa ce Bintu. Mun yi rashin abokiyar aiki, abokiya ta kirki, ta mutunci. Sai dai mu mata fatan Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa can ya fiye mata nan.
Wani al'amari da ke tuna game da lokacin da tana?
Magana ta da Binta ta ƙarshe, na je asibiti na duba ta. Ce min take, "Anty Luba, bana na manta abin da na saka lambobin waya ta, na manta." Na ce mata, "Ki haƙuri Bintu, za ki tuna, za ki ji sauƙi in Allah ya yarda, za ki samu lafiya." Shine magana ta da ita ta ƙarshe. Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Zara Usala Fantami, wacce aka fi sani da Adaman Kamaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau na kasance cikin alhini da baƙin ciki na rashin yar uwata, abokiyar aiki na, kanwa a guri na, aminiyata, wato Bintu, wacce aka fi sani da Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa. To alhamdulillah, yarinyar nan dai sai dai mai mata fatan Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta mata, don mun zauna lafiya da ita. Sannan mai biyayya ce ga kowa, ta san babba da gabanta, tana ganin girman manya, kuma tana ba mu darajar mu daidai gwargwado. Ubangiji Allah ya yi mata rahama. Duk mai rai dama mamaci ne. Muna bara addu'ar musulmin duniya baki ɗaya da rashin yar uwarmu da muka yi, a taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mata, ya mata rahama, Allah ya kyauta bakwanci, Allah ya ba mu guzurantar da su.
Alaƙar ki da marigayiya, kamar me da me da me kike tuna game da halayen?
Wallahi alaƙata da ita, ina tuna ƙarshen haɗuwata da ita a cikin group ɗinta na Bintu, a wani group da ta buɗe na makeup da lalle da take yi. Na shiga ina yi wa Fati Al'amin magana, sai ta shigo ta ce, "Anty Adama, kin kike zo in miki gyaran jiki, in miki lalle, in miki kitso, in mai da ke amarya." Sai na ce, "A Bintu, ina zan je zaki min wannan kwalliya? Ki bari in wani abu ya taso na hidima zan zo ki min." To shine ƙarshen magana ta da ita. Muka yi ta dariya, aka yi ta wasa dai da dariya a group ɗin na fita. To tun daga nan ban sake shiga ba, kuma ban sake haɗuwa da ita ba. Ina yi mata fatan Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya ba mu haƙurin juriyar rashinta da 'yan uwanta baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu guzurantar da su, domin mu ma muna hanya. Wanda ya je bai daɗe ba, kuma mu da muke nan ba mu makara ba. Kowa na haka ne. Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Sunana Salma Gwani, wadda aka fi sani da Antiyana ta Daɗin Kowa.
To ya wannan lamari ya same ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne da ba zai misalci ba. Abu ne da ba zai misalci ba.
Na yi rashin Bintu. Na yi rashin Bintu, sai dai masa addu'a Allah ya musu rahama. Da ita da Kawu Mala, Allah ya musu rahama, Allah sa sun huta. Allah sa bakin wahalar kenan. Allah sa bakin wahalar kenan.
Akwai wani abu da kike tunawa na game da kyawun halayenta lokacin da tana raye?
Ai Bintu ni gaba ɗaya rayuwata da ta yi, muka yi tare dai kam a matsayin ta na abokiyar aikina. Babu wani aibu a lamarina da ita. Yarinya ce da kowa yake bin hankalinta. Tana da biyayya, tana da hankali, tana kuma da riƙe mutuncin kanta. Wannan kan kowa riga ya mata shaida. Sai dai mata addu'ar Allah ya mata rahama. Allah sa jinya da ta yi zama kafara a gare ta.
Da farko dai sunana Ɗanjuma Salisu. Stimu ko kace Ɗanjuma FKD, duk ɗaya ne.
Ya a wannan al'amari?
To, ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu sa'i yayi, ta sha jinya, wanda kuma alal haƙiƙa duk wanda ya san Bintu ya san ta da faran-faran da mutane. Ba za ka taɓa cewa ga ba wanda za ka iya gani yau da zai ce maka shi ne abokin faɗanta ko abokin rigimanta. A lokacin da na ji an ya saƙon cewa Allah ya mata rasuwa, gaskiya na ji wani abu sosai a raina, saboda Bintu mutuniyar arziki ce wanda mun san ta yi jinya, amma kuma jiki kuma ya fara samun sauƙi, irin an gama, kowa dai ya gama relaxing cewa Bintu ta samu lafiya. All of the sudden yau kuma Allah ya mata rasuwa. Ba abin da za mu ce a wannan al'amari, farko dai sai dai mu ce muna wa Allah godiya. Shi da ya ɗauke ta ya fi mu ƙaunarta, ya fi mu santa. Don haka Allah ya ji ƙan Bintu, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa wannan jinya da ta yi ya zama bakin wahalar nata kenan, ya sa aljanna makoma a gare ta. Ɗanta kuma da ta bari da iyayenta, Allah Ubangiji ya kula mata da su.
Ya sunanka?
Abdullahi.
Na'am. Kai ɗan marigayiya ne ko?
Eh.
To Allah ya gafarta mata.
Amma.
Ya ka ji wannan rasuwa ta ta?
Gaskiya ta taɓa ni.
Yaushe ka ji lamarin? Yaushe ka samu labarin ta rasu?
Sun dawo daga gidan magani. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.
Muna magana da Firdaus.
Me ce menene alaƙar ki da ita marigayiya?
‘Yar uwata ce.
To ya wannan abu ya same ki?
Gaskiya ba zan iya misalta ba. Ba zan iya ba. Amin ya Allah.
Kamar a matsayin ki na ƴar uwarta, mai da mai da me za ki iya tunawa game da ita marigayiya?
Gaskiya mutuniyar kirki ce, ban taɓa ganin tana da abokin faɗa ba.
Ka ce Allah ya ji ƙanta.
Ba ta da abokin faɗa, kuma duk wanda ya zo haka yake cewa mutuniyar kirki ce gaskiya. Abin ganin ta bai rufe mata ido ba, kowa nata ne.
Amma a cikin misali ɗabi'anta akwai wasu halaye da ta fita daban?
Gaskiya ne, ba ta da fushi. Abin da za ka yi mata za ta shanye, za ta haƙura. Sai a dinga cewa tana da tsoro ma.